Siffar alwala yadda ta zo a cikin ainihin sunna. To yadda kika ji haka ɗin nan, haka in aka kwantar da mamaci aka ce ki mai alwala, haka za ki haɗa hannayen nan guda biyu ki wanke su so uku. Sannan sai me? Sai kuma ainihin wanka. Wanka ɗin nan da za a yi bayan kin yi tsarki, kin yi ma mamaci ko mamaciya alwala, sai kai. Kai ɗin nan in aka ce wanke kai ga mamaci, ba wai gashin kai ba kawai, ba wai iya kai ba, a'a, har da wuya gaba ɗaya. Sai ki wanke wa wannan mamaciya kanta so uku. Wannan gashi duk ki bi ki cuccuɗa shi, ki wanke dattin da ke jikin shi haka kina mai cuccuɗawa. Wannan wanka da zaki mata na farko, ruwa ne zaki samo mai tsarki, mai tsarkakewa, kyakkyawan ruwa lafiyayye wanda ake ibada da shi. Yanzu kine mata wanka na ɗaya kenan. In kika gama wanke kan, sai ki dawo ɓarin dama, sai ki wanke ɓarin jikinta na dama gaba ɗaya har zuwa ƙafa. Ki tabbatar kin cuccuɗa duk tsakani, duk gurbi da ko'ina. Sannan sai ki juyo ɓarin hagu, sai ki ainihin cuccuɗa duka. Wannan wanke ɓarin dama so uku, wannan ɓara wankin hagu so uku. Yanzu kin gama mata wanka na ɗaya kenan. Wannan ragowar ruwa sai ki ɗibo ki ta zuba a jikinta kina cuccuɗawa, ki tabbatar kin wanke ta sarai. To wannan hukuncin wannan wankan hukuncin su ɗaya da wankan da kika saba na haila ko wankan janaba ko wankan biki. Kin san ba a yi da sabulu, ruwa ake samu mai tsarki mai tsarkakewa, a tabbatar kuma jiki ya fita. To hukuncin wannan wankan kenan. Bayan da kika gama mata wannan, sai wanka na biyu, sai ki sake samo wani ruwan. Shine za ki samu sabulu ko kanwa ko magarya. Duk sanda ake magana wankan gawa kika ji an ce sabulu ko magarya ko kanwa, a wanka na biyu ne, ba wankan farko ba. Wankan farko wanka ne wanda hukuncinsu ɗaya da na janaba. In kika yi wankan janaba da sabulu babu, in kika yi wankan haila da sabulu ba shi. Ashe yanzu kin gama mata wanka na hukuncin shari'a tsaf. To yanzu wankan tsaftace daudar da ke jikinta shine sai ki samo sabulu ba soso ko kanwa ko magariya, saboda a zamanin da magariya ita ce take matsayin sabulu. Ko yanzu kika samu magariya, ganyen magariya kika daka shi ɗanyen shi cakaf ɗin nan, kina daka shi kika zuba shi a cikin ruwa kika kaɗa shi, sai kiga ya zama kamar omo. Kumfa yana da ƙarfi, kuma za ki wanke hannunki sarai ki ji yawon ku. To kin ji ma'anar shi. Wannan sabulu sai ki bi ki mulka mata a jiki, ki wanke dauɗar jikinta tun daga kai har ko ina, sai ki bi ki wanke ta fes. To kin yi mata wanka na biyu. A cikin uku saura nawa? Saura ɗaya. Sai kuma ki samo wani ruwan daban, sai ki samu kafir. Kafir dai da kika sani ana sa wa ɓera, kafir da kika san ana sa wa ɓera, turare ne wanda yake ana amfani da shi a wurin wankan jinaza, saboda asalin shi daga wata bishiya ne. To yana da ƙarfi, yana daɗewa ƙanshin shi bai fita daga jikin mutum ba. To dama turaren da ake so, ana son a samu turaren da in ya kama jikin mutum yana daɗewa, saboda ƙwari kasi saurin kusantar jikin mamacin a kabari. Ina fatan kun gane. To don haka kafir yana da ƙanshi kuma yana da ƙarfi. To haka in kafir bai samu ba sai a samu turare, in kafir ya samu sai a daka shi sai a zuba a wannan ruwan. In ya ɗan jiƙu haka aka tabbata ya kama ruwan, sai a rinka ɗibo ruwan turaren nan na kafir ana ɗauraye, ana cuccuɗa, ana wanwanke jikin mamacin nan, sai zama jikin shi sai a wanke shi tsaf da ƙanshi kenan. In bai samu ba a samu wani turare mai kyau mai ƙanshi sai a zuba. Malaman farko daga cikin salaf har tattalin turare suke suna ajewa. Mutum ya ce wannan turaren ina mutu da shi za a yi min wanka, saboda ya san turare ne mai kyau, mai ƙanshi, mai annuri, mai alheri. Ina fata an gane. Bayan an gama wannan, to kin gama wa mamaci wanka kenan tsaf. Ba a yanke wa mamaci kumba, ba a yi wa mamaci aski, ba a yanke gashin mara, ba a yanke gashin hammata. Ki kiyaye wannan. Ba a cusa wa mamaci auduga a hanci ko a baki ko a dubura, duk wannan haramun ne, ko a farji. Yanzu tun da an gama shi kenan. To.
To da Annabi ya ce in kun ga wanka uku bai yi ba, ku yi biyar. To yaya ake biyar kenan? Da ya ce in kun ga biyar ba te ba, ku yi bakwai, to ya ake bakwai kenan? To waɗannan ƙari da ake yi.